Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina farin ciki mara adadi, cike da mamaki da abin alajabi, kai godiya ta tabbata ga Allah.
Me yasa kake cike da farin ciki da kuma mamaki, kuma ka zama mai godiya ga Allah?
Yau kin fito akan lokaci don saurara ta. Ke da ko baki sallama ba, baki laifi a wajena ba. Sai ma zuciyata ta fara cika da annashuwa na ganinki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum Alhaji. Alhaji, ina sallama gashi kai shiga ta kamala amma kuma baka amsa.
Ina ansa sallama da daidai wannan ra'ayi na ya zo da shi ne.
Haka ne fa. Ko da ke ba gurinka na zo ba, ga gurin wacce na zo.
Dama kin san wannan ƙazamin ne?
Ban san shi ba, ban ma taɓa ganin sa ba.
To me ya kawo shi?
Ni ne wanda na zo ƙofar gidan nan jiya. Baiwa Allah baka ne. Da Allah taimaka min zaki da ruwa, kishirwa nake ji.
Ruwa kuma? Ina zuwa.
Na gode. Allah ya bar zumunci ni da ke.
Zumunci kuma? Ni Hajjiya, wani zumunci ne zai faru tsakanina da kai kuwa? Bawan Allah.
Sai an jima.
Ka zo ne ka tabbatar da zumuncin da ke tsakanina da kai ko kuma me ya kawo ka wajena?
A na zo ne dai kawai ina so in san miki da wani sako shine yake so dan Allah ki bani ko da minti ɗaya ne in samu in gaya miki.
Na baka minti 5 ba ma ɗaya ba. Faɗi abin da kake tafe da shi, sha yanzu magani yanzu.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah da kika bani minti har guda 5 in miki bayani. Kin gane? Wato tun jiya da na je gida, gaba ɗaya sai kasance na fita hayyaci na. Ba da abin da nake sai tunaninki, ina ta tunaninki, ina ta tunaninki. Zumuɗi na riƙa yi ma gari ya waye in zo in sanar da ke cewa duk duniya nan baki da masoyi kamata.
Kai, wani irin wulakanci ne wannan mara mutunci?
Alhaji Badamasi.
Eh, wani irin wulakanci ne wannan?
Alhaji, me haka da girman ka da komai?
Duk faɗin duniya nan ba wanda yake son ki fiye da ni. Ya zai zo ringa faɗan irin wannan magana?
To fa.
Gaskiya ne Hajiya. Duk faɗin duniyar nan babu na jin akwai wani namiji da yake son ki kamar yadda nake son ki. Ni ne wanda zan dawwamar da ke cikin farin ciki. Da fatan kin gane.
Kuma barka ji in gaya maka, wallahi idan ka yi wasa zan iya sa a hallaka ka. Zan iya batar da kai akan Hajiya.
Kashe shi? Kisa kuma?
To barka ji, idan ma wani ne ya turo ka dan ka raba ni da Hajiya, ƙaryan ka ta sha ƙarya. Kun yi ƙarya wallahi.
Hajiya, ina tunanin ke tafi, ina iliminki, ina hankalinki da zaki dinga mu'amala da mutumin da zai iya sawa a kashe wani. Wallahi wannan idan kika aure shi, duk ranar da kika aikata mishi wani laifi, ina gaya miki sai dai kawai ya sa a tsire ki. Haje, Haje.
Ai diramar taku ce, daban dariya kuma tare da ɗauke da abin mamaki a cikinta. Ni na ma ga ƙoƙarin saurayin naki Wa ma sunan shi? Nawaz yake ko Muktar?
Muktar.
Lallai yana da ƙarfin zuciya. Har ya iya kallon idon Alhaji Badamasi ya bayyana mishi sirrin da yake cikin zuciyarsa? To ma in tambaye ki, ɗan masu kuɗi ne ko kuma a'a ɗan talaka ne?
Ɗan talaka ne fitik. Saboda duk abubuwan da suka faru a gida, na tsaya na saurare shi. Kuma Hajiya, abin da nake so da ke shine, idan aka ci gaba da barin yaron nan yana zuwa gurin Hajiya, wallahi zai yi tasiri akan Alhaji. Kuma Hajiya, ina tabbatar miki wannan yaron da kika gani sace zuciyar Hajiya ba wani babban abu ba ne a gurinsa.
Haba yaya Mahmud. To shi kansa Alhaji Badamasi shi samu gurbi a cikin zuciyata. Ballantana wani Muktar. Da ganin shi kai kasa matsiyacin talaka ne. Ni fa an kaga mai aure na ko sai wanda sunan shi ya zagaya duniya aka san shi shine mijin aure na, amma dukansu ban ga na aure ba.
Yawwa 'yar albarka, har kin tuna min lokacin da nake 'yan matanci. Ai burin nan naki shine burina. Ba zan taɓa mantawa ba. Akwai wani hamshakin mai kuɗi wanda sunan shi ya shahara a Afirka ta Kudu. A Kenya muka haɗu da shi gurin baje al'adun gargajiya. Amma sai gashi lokaci ɗaya mahaifinki na zuwa da daɗaɗɗen kalamansa ya rusa soyayyar da nake wa bawan Allah nan. Sai kuma kash mutuwa ta yi min yankan ƙauna. Da ta ɗauke mahaifinki kina kimanin shekara 3 ya bar ni da ke. Amma na ga alaminki za ki cika min burina na baya da ban samu ba.
Hajiya, da fa da yanzu ba ɗaya ba ne. Kuma ina so ki san samarin da da samarin yanzu ba ɗaya ba ne. Domin tasirin lafazin samarin yanzu sukan yi tasiri a zukatan 'yan mata irin su Hajiyayi. Tasirin lafazinsu inda kika san wuta ce ta samu busasshiyar ciyawa, haka take karkaɗe shi. Ni shawara ta ni da ke Hajiya, dan ba wai sauraron ta za mu yi ba, a hana ta tsayawa da kowanne saurayi ko ma waye shi wanda zai zo gidan nan. Kawai. Kenan.
Muktar, ina son mai wata magana da kai.
To umma, ina jin ki. Ko sai mun zauna?
A'a, ba sai mun zauna ba, kai aikinka. Magana ce akan magana aure. Naga har yanzu shiru. Kai baka nemo matar ba kuma baka ce komai ba.
Umma, kar ki damu. In dai wannan ne, kwanan nan zan fidda wacce zan aura. Kin ji? Za ki daɗa hankalinki akan wannan.
To, Allah ya jagora. Ya kamata ina son ga 'yan jikokina ne a gaba. Shine abin da yake abin nan ɗina. To Ubangiji Allah ya sa idan ka tashi samo wannan ka samo mai ilimin addini da na boko. Domin duk inda aka samu wannan za a iya samun mutum da nutsuwa da hankali.
Amin umma, in Allah ya da zan bi umarninki.
Shi wannan aikin naka ba a ɗan taya ka ne wai?
Haba, umma, wannan ai sai wanda ya iya.
Ah, to shi kenan, bari in tafi in je.
Yana kana hararta. Banda mugunta yanzu kamar ka a ce ka ci zamaninka kuma kana nema ka ci zamanin wasu. Ya kamata ya kaban mu mai holewar mu don zamanin mu ne yanzu.
Kai a ganin ka kana ganin kai kama da wannan zai auri wannan matan?
In ba ta kama da wanda zan aura ba, kai ba ta kama da yadda ka haifa ba. Wannan kalar mu ce, ka bar mu da ita kawai.
Amin wa alaikum salam. Alhaji, ke haƙuri dangane abin da ya faru jiya. Kin ga san ki ne ya riga ya rufe min ido. Dole na tsaya ne kishi akan ki da duk wanne ne mai raba ni da ke.
Da Allah dakata Alhaji. Wannan ai ba girman ka ba ne. Ya za a yi kamar mana da ƙofar gida gidan dambe? Ko gidan kokawa eh? Na ga ba da faɗa ya zo wajen nan ba. Magana yake suka tsaya ka ji me da me ya zo mana.
Haba sweetheart, ke ce fa kaɗai a cikin zuciyata. Kuma dole na nuna kishi akan ki. Ba ki ga irin maganganun da ya zo ke faɗa ba? In ban da rashin kunya, yaya gabana zai zo ya riƙa faɗa miki irin wannan maganganu? Kin san ba zan iya jurewa ba.
Yanzu dai na ji ka tafi na sallame ka. Zan je shi ma in ji da buƙatar da ya zo.
To, sweetheart, sai yaushe?
Zo mu tafi. Muktar kake ko? Jiya ka cika ranka babu babbaka akan Alhaji Badamasi. A tunaninka za ka iya samun biyan buƙatarka saboda kana da ƙarfin zuciya? Sai dai zuciyarka ta yaudare ka da kai da har ta sa maka suna.
Ko kaɗan ban yaudar kaina ba. Zuciyata ta ganki, na ji ina son ki a raina. Ina ganin ba laifi ba ne idan na zo na gabatar da kaina na sanar da ke cewa ina son ki. Ko da za ki ce min a'a, ko kuwa? Sannan kuma aure da ke gani na san nufin Allah ne. Allah ne shi yake warewa a cikin bayinsa maza da mata ya haɗa wa'anda ga ya dace ya haɗa su su yi aure. Amma ina so ki san wani abu ɗaya. Ina daga cikin mutanen da suke son ki a duniyar nan.
To bari in faɗa maka. Ni mata manya ce waɗanda suka shahara a duniya wajen arziki ko nahiyar Afirka. Sai kuma gashi ka zo kana nema ka sace zuciyata da lafazin bakinka. Amma fa ni na yi nisa wajen tunanin irin mijin da nake so na aura. Amma za ka iya tafiya nan da kwana 2 ka dawo. Zan je na samu abokin shawarata mu yi magana da shi.